Kwanaki 365 suke yin shekara. Kwanaki 44,895, lissafin shekara 123 kenan. Wa Real Madrid sai mu ce musu san barka, 6 ga watan March za ta kasance abin tunawa. Shekara 123, kwanaki dubunnan da suka zo da nasarar ɗaga manyan kofuna guda 110. Wa Real Madrid ta kasance madubin duba a duniyar ƙwallon ƙafa, abin da san barka. La Liga guda 36, sama da duk wata ƙungiya da take doka a gasar Sifaniya. Kofin zakarun nahiyar Turai 'yan Apola guda 15, sama da duk wata ƙungiya lissafin nasu. Copa del Rey guda 20, FIFA Club World Cup, kofin duniya guda 9, abin da san barka wa 'yan Apola. A wannan lokacin sai ya kasance suna Apollo 16, fatan su wannan shine kafin wani batun bari ku ji ni. Idan na ce sai ku zo ku ji ni, karsashin murnar shekara 123 abin duba. Fatan ku na Apollo 16 a wannan kakar da ƙwarin gwiwa, sai ku zo comment section. Ku rubuta Hala Madrid domin cika murnar shekara 123, sai mu ga capacity ku a kafar sadarwa, da wannan sai mu yanke hukunci. Kafin buɗe kundaddaki na guda 15, Apollo 15 kyauta 'yan hala kenan. Lissafin cika shekara 123 da kafa ita ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Real Madrid. Bari ku ji ni da wani batu, sai mu haɗe a comment section, na san wasu za su maganci tun kafin lokacin. Daga tsarin rigar, yanayin ta hakan sai ya burge ni, kalar ta ɗau hankali wa Real Madrid a wannan lokacin. Shekara ta 2025-2026, riga ta uku da suke ƙoƙarin fiddawa kenan. Sad kit kamar yadda ake batu a cikin rukunin jasin da ake amfani a wannan lokacin, sai ya kasance abin san barka. Idan nai haka abin sai in ce yayi kyau kenan. Fatan mu shine a saki rigar mu ko sai mu siyo mu sa. 'Yan Apola a wannan lokacin suna ƙoƙarin polawa a na 16 da sauran kallo a gasar kofin zakarun nahiyar. Mu fara da batun buɗe kundaddaki guda 15, Apollo 15, tarihin Real Madrid. Kada ku bi ni bashi, ka tsaya ka saurara. Na farkon sai ya kasance ƙungiya ta farko ɗaya tilo a gasussukan da ake doka a European competition, kofin zakarun nahiyar Turai ko kuma kofin gajiyayyu. Gabaki ɗaya European competition nake batu, ƙungiya ta farko da ta fara doka wasanni guda 500 daga lissafin gasussukan da suke doka na Europe, da san barka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Kundi na biyu sai ya kasance nasarar wasanni ne a European competition ɗin guda 300, sai ta kasance ƙungiya ta farko wadda ta fara kaiwa zuwa wannan mataki, kuma ɗaya tilo. Abin burgewan sai ya kasance ƙungiya ɗaya tilo mai kofin zakarun nahiyar Turai guda 15, Apollo 15, 16 shine fatan sa idan kun tuna. Kundi na huɗu zai kasance batu akan gasar cin kofin La Liga, ƙungiya ɗaya tilo mai kofin La Liga guda 36. Babu tsara lissafi na shida batu akan kuɗi, richest club in the world, 'yan Apollo sun pola. Kundi na bakwai sai ya kasance da ban mamaki, ƙungiya ɗaya tilo a tarihin ƙwallon ƙafa wanda ta samu kuɗin shiga kimanin euro biliyan 1, da san barka 'yan Apola suka pola kakar da ta gabata. Na takwas sai ya kasance lissafin shekara 100, century da Turanci suke kiran wannan. In 21 century best team sai ya kasance Real Madrid, da san barka a wannan wajen sun mamaye komai. Ƙungiya mafi kuɗi, haka zalika ƙungiya mafi kyawu da kuɗin shiga, sai ya kasance sun kece raini. To daga nan sai ya kasance an ba su sarautar Europe, Kings of Europe shine zai kasance lissafin na tara. Da san barka a wannan kakar Real Madrid, idan na buɗe kundi na 10, ita kaɗai ce ƙungiya ɗaya tilo wanda 'yan wasanta guda huɗu suke da ƙwallaye 10 plus, ma'ana daga 10 zuwa sama, idan muka ɗauko lissafin Kylian Mbappe, Vinicius Junior, Rodrigo, kusa Jude Bellingham a ciki. Daga ƙarshe na san ba ku biyo ni bashi ba. 'Yan rukunin hudun da abin san barka a wannan kakar, lissafin Europe nake gabaki ɗaya. Kundi na 11 wa 12 zai kasance a gasar cin kofin La Liga ne, wa Real Madrid suke da Luka Modric, ɗan wasan Croatia. Most successful player a gasar cin kofin La Liga kawo yanzu, haka zalika ɗan wasa ɗaya tilo a gasar cin kofin La Liga mai ɗauke da kyautar Ballon d'Or. Kundi na 13 sai ya kasance batu akan FIFA Intercontinental Cup ne, sai ya kasance ƙungiya ɗaya tilo wanda ta taɓa cin wannan kofi. Daga lissafin fara shi da aka yi a wannan kakar ko kuma wadda ta gabata, wa Real Madrid sai ya kasance mun ce musu da san barka. Tun daga lokacin da ya kasance an canza suna zuwa Europa, an ware kofin zakarun nahiyar Turai da kuma kofin gajiyayyu. To fa babu lissafin doka wannan kofin na gajiyayyu, sai ya kasance ko da yaushe suna kofin zakarun nahiyar Turai. Kada ka ɓata a lissafin, bari na buɗe abin. Real Madrid ba a taɓa relegation ɗinsu daga Champions zuwa Europa ba. Haka zalika ba su taɓa ƙarewa 'yan matakin teburin gasar La Liga zuwa Europa ba. Ko da yaushe sai dai su ƙare 'yan hudun farkon da su tafi kofin zakarin nahiyar Turai. Hausawa suka ce tuntuɓin maƙogwaro faɗin magana da ba daidai ba, magana ta idan ka ɗau haske ba za ka ɓata ba. Ba lissafi nake akan doka Europa ba, batu nake akan tun lokacin da aka ƙirƙiri Europa. Rufe muku kundi na 15, Apollo 15, guzurin da na baku wa 'yan hala sai ya kasance kun ce sambarka. Real Madrid ta kasance ƙungiya ɗaya tilo a tarihin kofin zakarin nahiyar Turai idan muka ɗauko lissafin maki. Ta fi kowace ƙungiya yawan maki daga lissafin nasarar wasanni guda 300 da suka samu a cikin guda 500 ɗin da suka doka. Da san barka 'yan Apollo, fatansa a wannan shekarar shine Apollo 16. Za mu jira mu gani yadda za ta. Kafin na wuce sai ku ji ni da batuna batu akan lissafin shekara 123. Wa 'yan Apollo idan muka ce muku happy birthday.
Real Madrid, Hala Madrid shine taken. Ta fi soyayya daɗi idan mun fassara lissafin Hala Madrid, let's go forward Madrid. Za mu jira mu gani yadda za ta kaya wa fararen balbelu, haka na jiya Malash ya faɗa a cikin wani batunsa. A comment section ina 'yan Madrid suke, sai ku zo ku rubuta Hala Madrid, daga nan sai mu gano capacity.